Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau ma kamar yadda muka saba, za mu ɗora daidai inda mu kwana a jiya. Har yanzu muna cikin Suratun Nur. Za mu tashi akan aya ta 23, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa: innal ladhina yarmuna al-muhsanat al-ghafilat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Na'am, bayani ne muka ɗauko kusan kwana 3 ana ta yi a wannan sura na wanki na Aisha yar Siddiq, ita ma Siddiqa, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda da ita da mahaifinta da sauran sahabbai. To Allah ta'ala ya ce har yanzu akai, innal ladhina yarmuna al-muhsanat, lalle waɗanda suke jifan wato kamammun mata, wato mata masu kamun kai, al-muhsanat, waɗanda kamamme ne, wato ba sa shiga abin da ake cewa alfasha. Sa'annan Allah ta'ala ya ƙara musu wata sifa, ya ce alghafilat, wato ainihin gafilai, kamar yadda Tabari ya fassara, ya ce su waɗanda ake cewa almusanat su ne al'afifat, alghafilat waɗanda suke gafala daga wato ainihin alfawahish, wato ba sa alfasha. Mata ne wadda ba sa zuwa ko karuwanci ko abin da ya shafi wannan tashar. Ga kamun kai, ga kuma rashin kutsawa cikin abin da zai iya taɓa mutuncinsu, ko na aiki, ko na magana, ko na shiga. Domin akwai shigar da mace za ta yi ko ba ta yi magana ba, idan ta ratsa tsakanin maza za su gane irin ɗabi'arta. Akwai maganar za ta yi, idan ta yi maza suka ji, 'yan uwanta masu alfasha za su gane cewa wannan irin tasu ce. To wa'annan matan su ko ɗai babu, ba mummunan shiga, ba magana na alfasha, ba mu'amala na alfasha. Almu'minati kuma muminai, ya ce almu'minati billahi wa rasulihi, suna imani da Allah, suna imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda suke sukan irin waɗannan matan, suke jifa su da abin da ba su yi ba, suke yin ƙazafi a kansu, to Allah ta'ala ya ce ga sakamakon masu irin wannan mummunan aiki. Lu'inu fi duniya, Allah ya la'ance su a duniya, wal akhira, ya kuma la'ance su a lahira. Walahum, kuma a gare su waɗanda suke wannan ƙazafin, waɗanda suke wannan mummunan tuhuma, walahum azabun azim, suna da azaba wadda yake mai girma. Kaga duk wannan kariya ce ga Nana Aisha radiyallahu anha ga waɗanda suka yi irin wannan tuhuma a kanta, da ma sauran mata waɗanda ba a yi ba a lokacin amma daga baya an zo an yi ko kuma ana yi a yau. Kaga saboda martabanta Allah ta'ala ya dinga saukar da hukunce-hukunce na matsayin mata da mutuncin mata da rashin yin ƙazafi ga mata kamammu.
Surah An-Nur, verse 22, 23. Still Allah the Most High continues to certify the innocence of Aisha radiallahu anha from what she was accused of. Allah says, إِنَّ الَّذِينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ الْغَافِلَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ. Certainly those who accuse al-muhsanat, chaste women, Women who do not commit acts of immorality. Al-ghafilat, who do not even think of it. It does not even come to their heart, let alone committing it. Al-mu'minat, believers who believe in Allah subhanahu wa ta'ala and His Messenger. They combine these three great descriptions: being chaste, being those who do not even think of immorality in their heart, and then believing women. Whosoever accuse these personalities of zina, then their own recompense is lu'inu fi dunya wal akhirah. They have been cursed by Allah subhanahu wa ta'ala in this world, wal akhirati, and in the hereafter. Walahum adhabun azim, and unto them is great punishment. This is what Allah the Most High prepares for those who accuse these personalities. Therefore, this surah or these verses we have been reading since 3 days ago, we are still explaining the position of Aisha radiallahu anha and also depending the honor of women from being accused of any form of immorality of this nature. So that's why it is enough an honor for Aisha and also enough an honor for believing women who came after Aisha up to the day of Qiyamah. Their honor has been made manifest by Allah the Most High. They have been protected. Nobody has the guts of accusing them of these kinds of immorality.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Su wayanda suka yi irin wannan mummunan aiki na kazafi, to za a samu shaida gobe kiyama daga gare su, su karan kansu. Yawma tashhad alaihim alsinatuhum, a ranar alkiyama harsunan su za su yi shaida a kansu. Wannan abin da suka aikata a nan duniya na kazafin mata muminai kamammu, to su karan kansu harsunan su za su yi shaida cewa lallai an yi. Wa aidihim, hannayensu ma za su yi shaida. Wa arjuluhum, kafafuwan wasu ma za su yi shaida. Bima kanu ya'maluna, bisa abin da suka kasance suna aikatawa. Inda suka je, inda suka taka, inda suka riƙa, inda suka faɗi, duk baki ɗaya zai zanto shaida a kansu cewa wannan laifi sun yi shi. Kaga kenan ba rana ce wadda mutum zai je da niyyar cewa zai kora wani abu wadda ya riga ya yi shi ba, ko za a samu mataimaka da za su taimaka mashi da shaidan zurba. A rana ce wadda yake ƙafafuwa ma za su yi shaida, hannaye za su yi shaida, gaban jiki ga baki ɗaya za su yi shaida. Shi sa maganin wannan yinin kawai kada mutum ya aikata laifin da za a ce me yasa. Amma in mutum ya yadda aikata bai tuba ba, to ba maganan cewa mutum ya je can ya ce a ba a yi haka ba. A duniya ne ake yin haka. Idan mutum ya yi laifi a kawo shi gaban kuliya, ya ce a shi bai yi ba, har ma an yana ɗaurin gindi, waɗansu manya sa baki a ce an sake shi. Can al'amarin ba haka yake ba, ba sai an kawo shaida ba, a gaban jikin mutum za su yi shaida. To shi sa ake so mutum tun daga nan ya san irin tafiyar da zai yi, domin tafiyar da zai je riska a can wasu su ba irin na nan ne ba. Musamman abin da ya shafi idan mutum ya yi barna, ko barnan ya zamanto akwai haƙƙin wani a ciki, akwai haƙƙin wani a ciki. Idan tsakaninka da Allah ne da sauƙi, in akwai haƙƙin wani a to babu shakka abin ba zai zo da sauƙi ba. Allah ya sa mu tuba.
So it is a day when no witnesses are required. It is a day when no lawyer is required. Rather, one's hands, one's part of body are enough to testify and bear witness against him of what he did of evil.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Na'am, a wannan yinin yawma idhin, yawma idh, wannan ranar da za a taru ga baki ɗaya, A waje guda domin hukunci. Allah ta'ala ce yuwaffihimullahu dinahu, Allah zai cika masu wato ainihin sakamakonsu. Addin yana zuwa da ma'anan wannan addini. Inna dina inda Allahi al-islam, lalle addini wanda Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓa gobe kiyama a wajen bayinsa addinin musulunci, wanda shine dukkan annabawa suka yi. Annabi Adam shi yayi, Annabi Nuhu shi ma addinin musulunci yayi, Annabi Dawud, Annabi Suleiman, Annabi Musa, Annabi Isa, dukkaninsu addinin musulunci suka yi. Akwai din na cika na ranar sakamako, maliki yawmiddin, mamallakin rana na sakayya, shi ma ana ambatansa da addini kamar yadda ya zo a wannan ayan kuma yawma idhin yuwaffihimullahu dinahum, a ranan, a wannan yinin Allah zai ciccika masu wato ainihin sakamakonsu alhaq, tabbatacce. Sakamakon ranan tabbatacce ne, babu ƙarya a ciki. Duk abin da aka ce an ba mutum ba ƙarya aka mashi ba, ya tabbata ya faru. A duniya ne ake cuwa-cuwa ko cuku-cuku wajen hukunci, ko dai a samu shi alkalin shi ma dai ga yadda ake ciki, a labarta masa ya karɓi kasonsa ya canza al'amari, ko kuma a samu wani ƙwararren masanin doka ya zo ya dinga ɓarin turanci daga sama zuwa ƙasa, duk al'amarin ta juye ta kife, sai a ɗauki gaskiya a miƙa wa mai ƙarya, a ɗauki ƙarya a ba mai gaskiya. Duk ana yin haka a duniya. Ko kuma a shi wanda aka kawo ɗin ya iya magana, ya iya tsarawa, ya tsara, ya burge alkali, ya ƙura alkali, alkali ya ɗauki gaskiya ya ba mara gaskiya, ba ma a cikin sani ba. Ana samun haka ba tare da ya karɓi wani abu ba, ba tare da ya sani ba, bisa bayanan da ya bayyana a gabansa sai ya yi wato ainihin hukunci wanda ba shi ne daidai ba. To a can babu haka, za a bayar alhaq, ya tabbata duk wanda aka miƙawa abin da aka bayi shine nasa. Wa ya'lamuna anna Allah, kuma a ranar kowa zai sani, huwal haq, cewa Allah ta'ala shine gaskiya. Yau akwai muminai masu imani sun yadda Allah ta'ala shine gaskiya, amma akwai waɗanda ba su yadda ba cikin munafukai da kafirawa. To amma a wannan yinin wa ya'lamuna, kowa da kowa zai yadda anna Allah huwal haq, cewa Allah ta'ala shine gaskiya. Shi yasa da aka ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, haka shi ke mallakan yau da jiya da ma gobe, amma wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba, amma ranar sakamako kowa sai ya yadda, babu wanda zai jayayya. To shi yasa mutum ya ƙoƙari ya yi guzuri wadda a ranar gaskiya zai samu sakamako na gaskiya tabbatacce daga wajen mai gaskiya. Huwal haqqu almubin, wanda ke a bayyane, a bayyane, babu wani a ɓoye-ɓoye a ranar, a komai zahiri zai zanto. A kirawa ne a ce shiga aljanna ta ƙofa Arrayyan saboda azuminsa ya yi. Idan an kira masu azumi duk a bayyane ba ɓuya a ciki, sun shiga sai a ce to a rufe, an gama. A kaɗa waɗansu, a raka waɗansu aljanna, a kora waɗansu zuwa wuta. Shi ma duk gaskiya ne, babu son kai a ciki. Allah ta'ala ya sa gobe kiyama mu zanto cikin wanda za su haye zuwa cikin aljanna.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق. On that day, Allah the Most High will pay them their full and true recompense. ويعلمون أن الله هو الحق المبين, and they will certainly know that Allah the Most High is the manifest truth. Deen here refers to recompense. In some verses it comes with the meaning of religion. Inna dina inda Allah al-Islam. The approved religion with Allah the Most High is Islam. While here it goes the same meaning with the verse of Surah Al-Fatiha where Allah says, Maliki Yawmiddin, Allah is the master, the owner and the controller of the day of judgment, the day of recompense. So on the day of Qiyamah, Allah will pay everyone His recompense in accordance with what one did, either good or bad. It is a court that no one can present any form of bribery. Incorruptible judge, Allah the Most High, there no lawyer will come to distort evidence in order to confuse judge and to judge in his favor or in favor of his or her client. Or a day when a judge, it is not a day when a judge will make a deal between him and he who commit offense, who is guilty. As such, the judgment will turn in favor of he who is guilty of committing offense. Rather, it is a day when Allah Himself, the judge of all judges, will pay and will give recompense to all in accordance with their deed. And everyone who was in doubt when he was alive of Allah's control of the day of Qiyamah or Allah's control of the kingdom will submit willingly that Allah subhanahu wa ta'ala is the true and is the manifest truth. That's why Allah says He is the Malik Yawmiddin, the owner and the controller of the Yawmiddin. Rather, also, He is the controller of today, He is the owner of today, but on that day, even those who reject will really submit that Allah is the real owner of judgment.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Na'am. To, har yanzu ana bayani akan tsare bakuna wajen maganganu wadda ba su dace ba, wadda ta yi ta kai ga mutum ya yi ƙazafi ga wani ko ga wata, kuma dacewan miyagun mutane da miyagun maza da miyagun mata, tsarkakkun maza tare da wato ainihin tsarkakkun wato ainihin mata. Allah ta'ala ce alkhabithatu, wannan ana magana ne akan mata waɗanda suke da miyagun wato ainihin maganganu a bakunansu. Magana idan za ta yi, mugun magana za ta yi, magana ne mara daɗi, kuma ta saba yi, ta laƙance shi. Za ka samu waɗansu sun ƙware wajen idan sun yi magana, maganansu ba ta da daɗi. To irin waɗannan a masu maganganu marasa daɗi daga cikin mata, to su suka dace lil khabithin, su suka dace da maza, ko kuma su ne wato ainihin 'yan uwan maza waɗanda ke su ma idan sun yi magana, maganganunsu yana kasancewa miyagun maganganu ne, ba su da daɗi. Daga cikin misali na mummunan magana ko muguwar magana, mutum ya dubi wani ko ya dubi wata ya yi mata ƙazafi ko ya masa ƙazafi. Magana ne babba wadda shari'a ba ta barin wannan maganan a batta haka, sai an ɗauki mataki na shari'a. To sai Allah ta'ala ya ƙara da cewa wal khabithuna lil khabithat, su ma maza masu miyagun maganganu ba su dacewa da kowa sai lil khabithati, sai mata waɗanda ke su ma maganganun su miyagu ne. Kai ka ce nan an gabatar da mata an faɗi yan uwansu maza, nan an gabatar da maza an faɗi yan uwansu mata, saboda balaga na Alkur'ani mai girma. Da wannan ake cewa idan mutum zai yi aure, to ya nemi waɗanda suka dace da irin ɗabi'unsa na addini. Kar mutum kawai ya gama ce saboda ta fito daga gida na manya, babban gida, gidan da an ji sunan gidan an san babba ne, ya ce to shi sai ya aure a wajen. Ta yi auro rigima da rikici da fitina da bala'i, wadda auren ma ya gagara zaunuwa. Hakanan ita mace kar ta rungumo mijin da dan dai an ce wani ne, ko wajen ilimi, ko wajen kuɗi, ko wajen sarauta, ko.
Ko wajen shahara ta ce allambaran sai shi ko rijiya. Kowa ya ɗauko daidai abin da yake daidai da shi, abin da ya shafi kuma addini. Ya zanto abin da aka duba addini, kar kuma a dubi wato ainihin kyau kaɗai ko kuɗi kaɗai ko zuriya kaɗai. Idan mutum ya je kwaso abin da ba nashi ba, ƙarshe ya bar abin da yake kai na tarbiyya duk girmansa. Sai Allah ta'ala ce wa tayyibat, su ma kuma mata masu laffuza masu kyau wadda ya dace, littayyibina, su suka fi dacewa ga maza masu laffuza masu kyau tsarkakakku. Tsarkin ya game da na zuci da kuma na baki da ma na aiki. A tayyib, shi sa Allah ta'ala ce fankihu ma taba, daga tayyib, ma taba minan nisa, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. At-tayyib shi daidai da wannan zance na ka zaɓi wato daɗaɗa masu wato ainihin kyawun aƙida, masu wato ainihin kyawun mu'amala, masu kyawun lafuza. Wannan ba wai yana nufin cewa mutum ya je ya auri wadda ba yi so ba, a wacce ba ka santa ba, ba haka ne ba. Mutum wacce yake so ya aura ta zanto tana da ɗabi'u na addini. Ba a nufin cewa haka kawai ka rufe ido ka je ka ɗauko macen da ba ka santa dan dai an ce ta haddace Alkurani ko tana da addini ko tana sallan dare sai ka auro ta, ba a saka ba. In kuma ka auro babu laifi, amma shari'a ba ta hana ka zaɓen wacce kake so ba, illa shari'a ita ma ta gaya maka sharaɗin da take so domin a zauna lafiya. Allah ta'ala ce wa tayyibatu lit-tayyibin, mata tsarkakakku su suka dace da 'yan uwansu maza tsarkakakku. Sa'annan wa tayyibuna, su ma maza wanda suke da tsarki, lit-tayyibati, ga mata tsarkakakku. Kaga wannan kason idan ka duba shi da kyau za ga shi ne adalci. Shi yasa ake cewa masu wato ainihin neman aure to su nutsu, ba abu ne na gaggawa ba, a yi bincike. Kuma har an yadda idan aka ce wani ana so ya auri wanci, ana neman ɗabi'arsa a faɗa, ba cin namansa ne ba. Ce wani dai alhamdulillah yana sallah, amma yana taɓa barasa, ba wani ɓoyo a ciki. Wani lokaci ma idan ya shata da yawa yakan yi tangal-tangal a ganshi, wani ma ya ganshi, su wani ma sun ganshi, mu ma mun ganshi. Wannan shine gaskiyan magana. To kaga an yi adalci a nan. Ko kuma a ce wance alhamdulillahi tana zuwa islamiyya, tana hijabi, amma duk inda ta je faɗa ake, tana da bala'in tsokana, ba ta taɓa zama ta yi awa 3 a waje ba face sai ta rikita wajen. Kaga an faɗi gaskiya, ga hijabi, ga islamiyya, ga kuma fitina. To kai sai ka duba ka ga idan fitina kake so a gidanka sai ka kwaso ta, domin an gaya ma gaskiyar lamari ba ɓoyo a ciki. Saboda zama ne ba na kwana ɗaya ba, ba na kwana biyu ba, ba na mako ba, ana son tafiyar ta kai har aljanna. Idan aka yi rufa-rufa sai ga abin bai daidai ba. To ga tambaya, idan yarka ce fa wani ya ganta yana son ta, ya zo ko ya turo ya ce kuma ka gaya mai gaskiya mai ake ciki akan ɗabi'unta. Ina ga masu sauraron su za su ba da ansa wannan. Ala'ayi halin, wato tsarkakakku su suka dace da tsarkakakkun mutane. Duk wannan wato bayanai ne akan wanke Aisha radiyallahu anha har yanzu. Shi sa Allah ta'ala ce ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Wa'anda muka ambata yanzu gabanin khabithat wato tayyibat, su ne wa'anda yake wankakku daga tuhuman da aka yi musu. Aisha kenan, wa'anda suka tuhume ta da mugun abu. To at-tayyibat lit-tayyibin, ai ita mata ce ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tsarkakakka ce, matar kuma mafi tsarkin ɗan adam a ban ƙasa.